Polycystic ovary syndrome, a taƙaice ana ce mata PCOS kenan. Polycystic ovary syndrome wata cuta ce, ko kuma ita polycystic syndrome matsala ce da take damun mata a yau, wanda yake tana da wasu alamomi da take bayyanawa, ma'ana kamar fitan, yana daga cikin alamanta shi ne gashi a fuskan mata ko kuma mace tai gemu. Wannan duka matsala ne na hormonal imbalance, rashin daidaito na ɓangaren mahaifa. Daga cikin alamun wannan ciwo shi ne fitan gashi a inda bai kamata ba, zai iya zama ka ga ƙirjin mace da gashi, mace da gemu, inda bai kamata gashi ya fito ba zai iya fitowa mace. Haka kuma ita wannan matsala tana da jawo ciwon mara mai tsanani, fitan wani ruwa mai jini-jini ko kuma kafin al'ada. Wannan ciwo ya zamar wa mata common a cikin al'umma, wanda da yake daga cikin wannan alamomin wannan ciwo shi ne rashin iya ɗaukan ciki, mace ta kasa ɗaukan ciki kwata-kwata, ko kuma in ma ta samu cikin, cikin ya ɓare. Wannan polycystic ovary syndrome ciwo ne mai matuƙar hatsarin gaske wanda ka iya hana mata haihuwa kwata-kwata a rayuwansu, wanda yake yakan iya sanya ciwuwwuka da dama da ya shafi hormonal imbalance, infertility, hana mata haihuwa kwata-kwata. So akwai alamomi da mata za su gane, in dai kika ga kina fitar da gashi inda bai kamata ba, to ki yi sauri ki je check up domin tantance wannan matsalar. Haka kuma idan kika ga kina yawan ɓari, al'adanki ya ƙi zama standard, ya zo nan da sati 2, bayan sati 2 ya ɗauke sai wani lokaci, duka wannan ciwo yana iya jawo haka. So a taƙaice idan ya sanya muku ciwon mara mai tsanani, ga abin da za ku yi amfani da shi. Za ku samu ararraɓi ku tafasa shi, sannan ku matsa masa lemon tsami, insha Allahu rabbi zai ɗauke. Haka kuma idan ya sanya, yakan sanya ƙuraje a fuskan mata ko hannu ko jiki ko ƙirji duka, duk yana daga cikin alamomi. Idan ciwon ya yi worse, za ku iya ɗaukar number mu a profile, insha Allahu rabbi akwai magungunan da muka tanadar domin wannan matsala wanda za ku yi shi a matsayin treatment da za ku iya rabuwa da wannan matsala. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.